أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, alal haƙiƙa wannan mataki yana da kyau ƙwarai da gaske, kuma a musulunce haka ya kamata a yi. A lokacin da aka sanar cewa an rihe makarantu na wanda ke ƙarƙashin gwamnati, da muka zo karatu, mutane sun ta maganganu kan irin wannan. Da ce masu to ai an ma taƙaita, kuma har in so ake yi abin ya game kuma rigakafi ake so a yi, to ai shi musulunci kowa da kowa ya haɗe. Kamata ya ta gwamnati ta nuna ita gwamnatin ce, ta kirawo malaman allo ko waɗanda suke ƙarƙashinta, duk da ba ƙarƙashinta suke ba, ta ba su umarni kan su mai da yaran nan gida. Kuma a nan ne ma na kira ga gwamnati cewa saboda irin gudun hakan su riƙa ɗan matsawa wajen su waɗannan makarantun, suna samun contact da su, wato suna samun alaƙa da su ko ta hanyar taimaka musu da wasu abubuwa, yadda da wani abu ya taso wanda ake buƙatar kowa ya ba da gudunmuwa, to sai su sa su je su dandana ba tare da samun matsala ba. Ba kawai sai in dokoki sun zo ba a ce a sa su su yi, wannan yana iya kawo delay na abin nan. Kaga wa'ancan da yake gwamnati ke biyan su albashi da komi, kuma ƙarƙashin gwamnati suke, ana cewa ya dole kowa ya. Wannan kawai sai da aka ɗan fama ko kuma daga baya da ba a yi tunanin wannan ba, saboda ba ƙarƙashin gwamnati suke ba. Wato abin da ma ko lokacin muka hango gaskiya shine su yiwuwar su kamu da wannan matsalai ta yi ƙwarai da gaske fiye da wato ta sauran waɗanda ma ke makarantu. Dalilai kamar haka. Na farko, cunkushe suke in ka zo wajen kwanansu. Ko yanzu duk inda Allah ya sa na zagaya ina tafiya, ko kuma da asuba zan tafi masallaci, akwai wanda nake gani. Idan na ga yadda suke kwance, to sai na yi masu addu'a Allah ya tsare su daga kamuwa da wato cutar sanƙarau. Saboda cunkoson kwance za ga wani kanshi ma bisa wani yake. Kuma sannan yaran nan wasu waɗanda ni na gani da ido na ina ganin su, wani sai ya kusan sati, duk zahin nan sai ya kusa sati guda bai wanka ba. So kaga idan matsala ta taso mashi wannan, ga wurin da yake cunkushe dunƙule wuri ɗaya, to ya yi saurin ya ɗauka. Kuma ita wannan matsala, ita wannan annobai, tunda dama generally duk ita annoba haka take. Ko can baya wadda aka samu tarihin ta ga musulunci, wato ta nuna cunkoso da haɗuwa shi ke ƙara sa ta haɓaka ko mutane su shiga matsala. To su irin wannan cunkoson akwai shi da ɗaya kenan. Sannan na biyu kuma, yaran nan waɗannan almajiran sun yi communicating da mutane fiye da kowa. Farko dai idan ka ce ka rihe na gwamnati kaɗai ba a taɓa irin waɗannan ba, to idan har cutar dan cutar ne aka yi, to an yi ba ba ne. Saboda kullum sai sun shiga gidan kowa neman bara ko kuma su yi wa gidajen aiki. So kaga in har sun ɗauke ta su, to za ta yi saurin yaɗuwa ma fiye da waɗanda ke firamare da sakandare su yaɗa ta. Saboda shi wanda yake firamare yake sakandare gidansa kawai da abin nan ɗin shi ƙila zai iya haɗuwa da su. Wannan kawai a rana suna yin shiga gida 30, 20, 50 ko su ma yaɗa unguwa lokaci ɗaya. So kenan idan ba a ɗauki mataki kansu ba, to ma shirme aka yi kwata-kwata, ba a yi komi ba. So wannan kuma wato ƙyale sun ba taimako ba ne ba. Shi ya sanya gwamnati dole ta riƙa kula da ire-iren waɗannan abubuwan, kuma ta riƙa zuwa wajen malaman nan tana zama da su ta san ɗalibai nawa ke gare su su kansu tukun. Dan wani abu ya taso, ba a fata irin wannan matsala, amma ko da wani abu ya taso nan gaba wanda ba ma na matsalar ba, To sun san yanzu waccan makaranta akwai ɗalibi kaza, can akwai ɗalibi kaza, ga yadda za a tura in magunguna ne, in wasu kayan taimako ne ko wani abu, ga yadda za a yi cikin sauƙi. Amma babu wannan record ɗin, wanda in ba mu Najeriya ba, kaga ba inda za ka samu irin wannan abun kara zube haka kawai. So wajibi ne ga hukumomin su riƙa ɗaukar irin wannan abubuwan da gaske. Ta yiwu su ce kamar yadda kai tambaya, to wannan abu ga bai shigo ba Katsina, ko bai shigo ba galibin wasu jihohin ma, amma kuma ga ana ta cewa to ai dama shi musulunci so yake a kare abu, ba sai abu ya zo ba. Kullum musulunci abin da yake, in ka lura ko cewa da ake yi, wanda ya karanta Ayatul Kursi da safe, Allah zai tsare shi daga sharrin shaidanu har maraice. Ashe kaga kenan duk ranar rigakafi ne ake, ba bari ake sai aljanin ya taba ba sannan a yi. To shi musulunci gaba ɗaya duk komai ya ga galibi abubuwan da za a ce in ka karanta kaza rigakafi ne, to duk kusan rigakafi ne. Shi musulunci bai son sai ɓanna ta afku, sai dai in ta afku kuma sai a gushe mata. Wannan shi ne. Kuma kaga misali dama abin da ya kamata a ce, wato duk ire-iren wuraren baɗala da inda ake ɓanna duk an tsaida su. Ba sai corona ta zo ba sannan sai a ce a rage gidajen giya da wuraren ɓanna. A'a, in an yi haka yanzu ya yi kyau, yana da kyau, amma dama da kauda su aka yi tun kafin ta zo, to kila da ba ta mazowa. To wannan abubuwan kaga in ka lura ƙasashen da suka yi jarabtuwa da wannan matsalai, galibin su sun rabu da Allah ne. Galibin su Allah yana jarabta wasu wurare wanda ga sun riƙe Allah sai ya zama abin nan gare su, amma za ga daga inda abin ya taso to galibi sun rabu da Allah ne. To kuma baka cewa kai musulmi ai tun da sun rabu da Allah cutar su ce can bari ka ƙyale su, kai ka san baka da matsala. A'a, Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina wadda ba ta taɓa waɗanda kawai suka yi laifin su kaɗai. A'a, kowa tana iya shafa. Ta ummu saliha wa tali', tana haɗa mutumin kirki da mutumin banza duka, duk ta zo sai ta game su gaba ɗaya. Tunda kaga wancan sahabbai ai mahaddata ne, na kusa ne daga annabi, amma da wannan annoba ta zo sai ta taɓa su. Ibn Kasir ya kawo cikin littafinsa Albidaya wan Nihaya, wanda yana nan bayana, ya kawo wanda wata kissa, wata annoba da aka taɓa yi a cikin wato garin Misra, wanda ya ce mutane suka yi ta mutuwa, suka yi ta mutuwa, kullum sai mutum 40 ya mutu kullum. To sai mutane sai su aka ce shawara, to abin da ya kamata a yi shine a haɗu wuri guda a karanta Ƙur'ani, ya karanta Ƙur'ani sai ya yi addu'a. To maimakon abi ita ka'idar ta annoba in ta zo, to kasan lokaci in matsala ta zo ko ciwo shahi mutane, sai a mamance da menene musulunci ya ce, sai a nemi kawai solution ake nema ko ta wani hali. Sai aka ga aka haka aka roƙi Allah za a samu fita. Sai aka tattara malamai da ɗalibai, aka hito bakin hanya, aka ba da izini a azumi na kwana 3 jere. Suka yi azumi na kwana 3 jere suna azumi, da yana cikin abubuwan da ake tawassuli da su za a nemi ruwa. A fara yin azumi, daga bayan an yi azumi daga nan daɗa sai a abin nan sai a roƙi Allah. To ana sa ran in aka yi tawassuli da wannan sai Allah ya karɓa. To amma ita annoba ba haka abin yake ba. So ake kowa zanna gida yayi ibada, ya yi ta istighfari, karatun Qur'ani, salati annabi, ya ma tsaya da ba mai disturbing nashi ko ya matsa mashi, ya keɓe wuri ɗaya, kusakurai da duk abin da ya yi na kuskure a ta roƙon Allah. To in duk aka koma ma Allah da irin wannan, to Allah maɗaukin sarki sai ya yi matsalai, tun da dama masifa ce ta zo.
Cikin matakan da gwamnatin jiha ta ɗauka na kare al'umma musamman na jihar Katsina ga kamuwa da ita wannan cutar shine hana yin sallar Juma'a da kuma wajajen ibada, amma na wani ya shafi addinin Kiristoci, ranar Lahadi ba za su fita zuwa wajen ibadarsu ba, haka ma Musulmai. Kuma wannan abu da yawa an samu goyon baya a kai shi, sai dai akwai wasu masallatai waɗanda suka fita domin yin sallar Juma'a amma aka danƙi wasu limaman. To za mu so a ɗan yi mana ƙarin bayani wanda zai wayar ma al'umma kawunansu.
Na to wato shi wannan abubuwan sai mun yi taka tsantsan ƙwarai da gaske. Kuma a wato da yawan wani lokaci malamai ko ƙarancin nazari ne ko be mu mabiya. Lokacin da muke tafsiri wasu ta ce mani Aka hito gobe a je a yi sallar Juma'a. Sai na ce to, tun Alhamis kenan. Sai na ce to sai na yi nazari kan masala, ba na son yi abin da ba daidai ba ne ba. Ne ce ai an ce ba a hito a sallah, kawai malam ka hito a zuwa yi sallah, ya za a ce a hana mu sallar Juma'a, a hana mu sallah? Sai na ce to zan yi nazari kan masalai. Da na dawo gida ran nan, bayan mun gama sallar isha'i, to sai na kulle nan wurin, na ta ɗauko littattafan ina bi in gani yadda ya masala take. So da na samu wancan bayanin da na fara muku, sai na ga kenan rarrabe mutanen shine maslaha kuma shine mafi alkhairi ga al'umma fiye da a ce a dunkule wuri guda gudun kada matsalar ta taho. Don wata matsalar sai ta zo sannan sai kai bincike kanta ka gano ta. So idan ka biye ma mabiya, su mabiya yawanci kullum 'yan zahi ne, kuma so suke a ce kai ke ka saba ma abin da wasu ka zo da shi. Ba dole ba ne mutum komai sai ya bi abin da gwamnati ta taho kan shi. In ta yi laifi ko bata daidai ba, sai ka ce abu kaza ba a bi, ba daidai ba ne. Amma in ka diba ka ga ga maslaha al'umma, ga kuma abin da shi musulunci ya ce a yi, tun da matsayinka na jagoran musulunci sai ka tsaya ga me aka ce a yi din. Wato ayoyin Qur'ani sun taho la tulqu bi aydikum ila tahaluka, kada ku je kan ga halaka. Kun ga wancan na baku misali, addu'a ce suka haɗu suka yi wuri ɗaya, sai kuma cutar suka zo sai ta yawaita, sai aka yi ta gamuwa da yawan kashe-kashen. Instead of mamadin a samu ragowar abin, sai abin ya ta ƙaruwa. To ashe kaga kenan shi ma wannan haka yake. Idan da aka ce in aka ce a biye kowa ya fito, kaga za a samu wannan haɗuwar, za a samu dunkula ga juna. To kuma cuta ita haka take so. Da zara akwai irin wannan shikenan. Na diba cikin dalilan da ya sa su malaman Rabitatul Alamil Islami a Saudiya suka zanna suka yanke hukuncin kada a shiga harami. Kaga shekara wajen 1000 da wani abu ba a taɓa ɗagawa ce ba a yin ɗawafi ba. Dole a sa samu, amma wannan lokacin ya sa suka ce duk a dakata, komai suka tsaida. Zaman da muke yau, duk da wannan matakan da suke ɗauka, kaga sai da ya kai ga wajen mutum 2,000 a ƙasarsu sun zama affected, duk sun kamu da shi. To suna gudun kada mutane su shigo su ƙara turo musu wata, wasu kuma su ɗauka daga gare su ta su yaɗa. Kuma suna ɗaukan mataki yadda baka zato. Ko ɗazu ina kallon Alhadas nan wurin, na ga yadda suke ɗaukan matakan shigar da mutane gida da zannar da su gida da ba su haƙuri da taimaka musu da abin da za su ci su sha. To kawai mu case ɗinmu na Najeriya shine yanzu in ka tsare mutanen gida ma, me za ka ba su? Sai dai mutane su hangi matsalai su su tai da kansu ɗin don kare kansu. Kun ga wannan abin da kuke yanzu shi kaɗai ne ma ya fi tasiri, a riƙa jin bayanan suna hitowa hannun waɗanda suka san gwargwadon abin da suke yi addinance, zai fi tasiri da ce gwamnati kawai ta ce kaza. Saboda mu matsalar mu wayewar mu bata kai irin wannan abin ba, kuma kusan sai a ce ita matsaloli na gwamnati wasu jira suke a siyasance ko makamanci wannan, sai a ɗauki yauwa sai a bar nan, maimakon a dibi maslaha al'ummai sai a riƙa kallon shi ta siyasa. To kuma irin wannan matsalar in ta taso, kamata ya mutum ya cire duk wani abu da yake na siyasa ko na ƙiyayya ko wani abu, ya fuskanci reality, ya kuma fuskanci abin da zai samu al'umman mahita. So wannan shine. So kaga su kamar wancan ƙasashen, tsakani ga Allah tsaye suke wajen tallafa mutanensu da abinci da makamanci wannan, hatta wutar lantarki nan ba a ɗaukewa. Amma wasu wuraren zaka ji sun ce ma a sha wutar free saboda baka yi ta ba abin nan takura ma, to wutar ba za ka biya kuɗi ba. Wasu wuraren sun ce cajin waya da sun janye da sauransu. To ko da wannan bai haɗu ba saboda bai yi gare mu ba saboda matsalar tattalin arziki da ƙarancin kuɗaɗen da sauransu da rashin plan na ko ta kwana da ba a yi ma irin waɗannan. Dan dama ya kamata a riƙa plan kan ko da wata matsala ta zo, to ga yadda za a, ba sai ta zo ɗin ake a plan ake kafin abun ya zo, sai su hukumomi su shirya ma abun yadda in ya zo dama shikenan, in bai zo ba yana nan abin da aka ajiye yana nan ana ta ajiyewa, Ana ta ƙara abin nan nashi da matsalar ta taso sai ya shiga ciki ba tare da an shiga matsala ba. To amma matsalar mu ba mu yin plan. Idan kuma ka ƙi yin shiri, to ka shirya samun failure ne duk sanda ka ƙi shirya ma wata matsala. So wannan shine babban matsalolin mu. To wannan hana sallar Juma'a da ko kuma cewa kada a je masu nan, ba ce aka yi an hana ba. An ce an hana, kaga sai ya zama gaba ɗaya an ce ka a ƙara yin sallar Juma'a kenan. A'a, an dakatar saboda wannan matsala, saboda gudun cinkoson. Wannan maslaha ce ta al'umma. Idan mutum ya ja, ya je ya ja mutane, sai kuma aka yi abin Allah ya sauke, wanda ba mu fata duk da karya dokokin da suka yi, a ce kuma Allah ya jarabce mu da wannan matsalai. Muna fatan Allah ya sa da yadda bata shigo nan Katsina ba kar ta shigo, a kuma ci gaba da ɗaukar matakan. To amma in case of wani shi ya je sai ya ja aka yi, to matsalar da za a samu shine idan da wani zai kamu, to kaga duk ya jagoranci mutane zuwa ga samun matsala. Kuma man dalla ala khairin ka fa'ilihi wa man dalla ala sharrin ka fa'ilihi, wanda da ya ja mutane wajen aikata alkhairi kamar yayi ne, wanda kuma ya ja su wajen aikata kamuwa da wata matsala kamar shi ya kai su ne. Kaga an ce idan ka gama ƙaho zai faɗa rijiya, sai ka ƙyale shi sai ya faɗa, to kai zaka biya diya. Dalili, ai bai gani. Ko da sallah kake, sai ka kace sallah lokacin tsamo ran shi yayi sallar muhimmanci, sai ka kace sallar ka ta. To mutane ka ɗauke su ai makahi ne, galibin mutane makahi ne. Malamai da sauran masu ɗora su, su ne masu idan, su za su gwada masu ga daidai, sai su ka ja masu aya, ka masu hadisi, suka gamsu, shikenan sai ka ga sun abin nan. Ko da ba duka ba su gamsu ba, za su ce to gaskiya ne dai Allah ya ce ko annabi ya ce, to gaskiya mu muna ganin sai mu yi haƙuri. To kamata ya malamai a ce an ƙi zuwa sallai amma kowa ya yi lahiya, shi ya yi a ce an je sallai ganin cewa wato mahimmancin ta sallar Juma'a da haɗuwa, an je an yi amma wani ya kamu kuma an shiga matsala da gaba. So fa'idai ta a tsaya ɗin ya fi.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا